Ranar da Cristiano Ronaldo zai jingine buga ƙwallon ƙafa za ta kasance ranar baƙin ciki ce ga kowa. A wata tattaunawarsa da manema labarai, tsohon ɗan wasan gaba na Manchester United, Dimitar Berbatov, ya bayyana cewa za ta kasance ɗaya daga cikin ranaku mafi baƙin ciki a duniyar ƙwallon ƙafa lokacin da Cristiano Ronaldo ya yi ritaya. Har waɗanda ba sa son shi za su ji rashin daɗi. Wannan ranar tabbas mun san za ta zo, amma muna fatan za ta ɗan jima ba ta zo ba, in ji Berbatov. A nan kuma har kawo yanzu ɗan wasan tsakiya Isco har kawo yanzu ba shi da ƙungiya bayan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla ta soke kwantiraginsa. Tsohon ɗan wasan tsakiyar na Real Madrid mai shekaru 30 a duniya yana ɗaukar horo a gida tare da mai bashi horon motsa jiki, kuma yana jiran kawai ya ji kiran wata ƙungiya ta neme shi. A wani jawabinsa, ɗan wasan Bayern Munich da ƙasar Morocco, Nasir Mazraoui, ya bayyana cewa burina a yanzu shine in haddace Alkur'ani mai girma gaba ɗaya. Bayan kammala gasar cin kofin duniya a ƙasar Qatar, na yanke shawarar hadda Alkur'ani mai girma. Bayan na haddace Alkur'ani, ina son in fahimce shi domin in yi amfani da shi a rayuwata. Sannan in yi amfani da hakan ta hanyar yaɗa shi ga abokan wasana. Daga ƙarshe, ina son in zama malami, in ji ɗan wasan bayan na ƙasar Morocco. Wani labari ya bayyana cewa Lionel Messi yana son ya ci gaba da taka leda a yankin Turai Europe bayan kwantiraginsa ya ƙare a watan Yuni. Yanzu makomar ɗan wasan na ci gaba da taka leda tana a tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG tare da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana jiran yanayinsa ko zai iya komawa ƙungiyar, in ji Gaston Nadul. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasan gaba na gefe na Napoli mai shekaru 22, Khvicha Kvaratskhelia, na shirin sanya hannu kan sabuwar yarjejeniyar shekaru 5 domin ci gaba da zama kulob ɗin na ƙasar Italiya, kamar yadda jaridar Foot Mercato ta rawaito. A wani jawabinsa bayan ya sha suka da caccaka, ɗan wasa Modric ya yi magana akan makomar rayuwarsa bayan komawarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, inda ya bayyana cewa kawo yanzu ina cikin matsi da wahalar fara rayuwa a Stamford Bridge. Zan iya cewa tabbas haka ne, amma ina matuƙar son wannan matsin wahalar farawar, in ji Modric. Ya ƙara da cewa wata rana mutumin da ya ce ni mara nasara ne zai ce ni mai nasara ne, lokaci ne kawai zai nuna hakan, kamar yadda ɗan wasan ya faɗa wa Zoria Londex. Wani labari ya bayyana cewa tattaunawa na gudana tsakanin koci Marcelo Bielsa da hukumar ƙwallon ƙafar ƙasar Uruguay don zama sabon kocin tawagar ƙasar. Har yanzu ana ci gaba da tattaunawar, ana jiran ƙulla cikakkiyar yarjejeniya, in ji Romano. Kwantiraginsa zai kasance yana aiki har zuwa ƙarshen wasannin neman shiga gasar cin kofin duniya, kamar yadda TyC Sports ta bayyana. A nan ma dai an bayyana cewa Xavi Hernandez zai tsawaita kwantiraginsa da Barcelona nan da ɗan lokaci kaɗan. Mahukuntan kulob ɗin sun mai da hankali sosai kan hakan, suna ɗaukar Xavi yana da cikakken mai da hankali kan samar da nasarar ƙungiya a filin wasa kawo yanzu. An bayyana cewa Xavi yana aiki sosai a kan tsare-tsare na gaba tare da hukumar ƙungiyar. Yana son lashe gasar La Liga ta farko a matsayin koci, sannan ya sanya hannu kan sabon kwantiraginsa da ƙungiyar ta Barcelona. Wani labari ya tabbatar da cewa Olivier Giroud zai ƙulla sabuwar yarjejeniya da AC Milan a watan Afrilu. Cikakkiyar yarjejeniyar za ta kammala kamar yadda aka sa ran hakan bayan gasar cin kofin duniya. Yanzu ɓangarorin biyu sun amince da batun ƙarshe na kammala ƙulla yarjejeniyar. Euro miliyan 3.8 zai kasance a matsayin albashi tare da ƙari a duk kakar wasa. Za a kammala sabuwar yarjejeniyar nan ba da jimawa ba, in ji Fabrizio Romano. A nan kuma an bayyana makomar ɗan wasan baya Alessandro Bastoni, inda aka bayyana cewa wakilinsa ya gana da hukumar Inter Milan a yau domin tattauna batun tsawaita kwantiragin ɗan wasan yayin da yarjejeniyarsa za ta ƙare a watan Yunin shekarar 2024. Wakilinsa Tinti ya ce zai yi tattaunawa da yawa da shugabannin kulob ɗin Inter Milan ɗin, inda ya bayyana cewa shi mai goyon bayan Inter ne kuma ɗan wasan yana son ya ci gaba da zama a ƙungiyar, don haka kada magoya bayansa su firgita ko kaɗan akan tsawaita kwantiraginsa. A wani furuci da ya yi, ɗan wasan bayan Manchester City Nathan Ake ya bayyana Virgil van Dijk a matsayin jagora ga 'yan wasan ƙasar Holland da kuma Liverpool. Kuma ina nufin jagora na gaske, ƙwarewar da Van Dijk ya samu tana da yawa, akan haka ina ganin shi mutum ne mai girman gaske a duniyar ƙwallon ƙafa. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford na neman sabon mai tsaron raga bayan da David Raya ya ƙi amincewa da tayin tsawaita kwantiraginsu guda biyu da suka yi masa. Rahoton ya bayyana cewa Manchester United na zawarcin mai tsaron ragar kuma za ta iya siyan shi akan kuɗi kusan euro miliyan 40. A wani bayani da ya yi, tsohon kocin ƙasar Sifaniya Luis Enrique ya bayyana cewa yana son ya gwada ƙwarewarsa a gasar Premier League ta ƙasar Ingila. Amma kawai zai karɓi aiki mai ban sha'awa ne, in ji Sajigon. Enrique ya ƙara da cewa zan karɓi aikin kulob ne kawai wanda zai bani damar yin manyan abubuwa masu muhimmanci. Na karɓi tayi daga ƙungiyoyin ƙasashe da dama, na buɗe dukkan zaɓuɓɓukansu, amma na aje a gefe, kamar yadda Fabrizio Romano ya wallafa. A nan ma dai, a wani furucinsa da ya yi, ɗan wasan gaban Chelsea Kai Havertz ya bayyana gasar Premier League tana da girma kuma samun nasara tana iya zama mai matuƙar wahala a wasa a gasar. Amma duk da haka ya bayyana gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai ta bambanta. Jin wannan waƙar taken gasar kafin fara wasa, sannan yin wasa da daddare, tabbas abu ne na musamman, in ji Kai Havertz. Wani labari ya bayyana cewa hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta bayyana wa 'yan wasanta guda biyu, Eric Bailly da Alex Telles, cewa suna da damar barin ƙungiyar a kasuwar musayan 'yan wasa ta bazara a matsayin dindindin. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na son siyan matashin ɗan wasan bayan Barcelona Eric Garcia. Har yanzu Mikel Arteta yana son ya sake yin aiki tare da Garcia bayan sun shafe shekaru tare a Manchester City. Ana alakanta Eric Garcia da barin filin wasa na Camp Nou tun bayan sanya hannu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yi da Inigo Martinez.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, mai cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ya yi ko shekara nawa a jikinka, muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2. Sannan kuma ba mu saya a nan ba, muna ba da magani akan matsalar ciwon koda, hepatitis A, B, C, ciwon kansa ko kuma irin farfadiya, mafarkai, duk muna ba da maganinsa. Ina iyayena mata da maza masu fama da matsalar sanyi, infection, musamman ɓangaren maza, kamar irin kankancewar mazakuta, rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyi. Duk waɗannan yana haifar da matsaloli kamar rashin haihuwa, ciwon baya, yawan mantuwa, yawan kasala. Waɗannan abubuwa cutar istimna'i yake haifar da su. Kuma muna ba da magani akan matsalar iskokai, wato kamar irin farfadiya ko kuma mafarkai, ko kuma matan da iska ya hana su haihuwa, ko kuma mace ta kasa samun miji ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa kuma in Allah yadda ana dacewa. Cibiyarmu ta Sha'aban cibiya ce ɗaya tilo wanda ita ce Sha'aban Islamic Medicine, kuma muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Cibiyar Sha'aban, babban ofishinta yana nan a nan jihar Maiduguri, a Mafoni, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano, kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite SKY Plaza, daidai Dangi Flyover. Duk mai bukatan ya yi magana da cibiyar Sha'aban kai tsaye zai iya tuntuɓar mu a nambobinmu kamar haka, ko kuma nambobinmu na WhatsApp. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode.
Lallai fa nesa ta zo kusa, domin kuwa kamfanin Concept Tech Data and Airtime ya kawo muku hanya mafi sauƙi da za ku iya biya wayoyin hannunku tare da kwamfutocinku bukatunsu na samar musu da ingantacciyar data ko katin kira mai rahusa kuma cikin sauƙi. Da fari za ku fara sauke application ɗin CT Data a wayoyinku daga Play Store, sannan sai ku yi wa kanku rajista da application ɗin. A cikin application ɗin CT Data Za ku iya siyan data ko kuma katin kira tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma biyan kuɗin katikanku na DSTV, StarTimes har ma da Go TV. Haka zalika za ku iya samun datar kamfanin MTN 1 gig akan naira 220 ko kuma ta kamfanin Airtel da kuma Glo har ma da 9 Mobile a CT Data Application. Za ku iya bin kamfanin Concept Tech Data and Airtime a www.ctdata.com.ng. Bugu da ƙari, za ku iya bin CT Data a shafinsu na Facebook mai suna CT Data Real Concept, ko kuma ku kira su a lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma 09137242929 ko kuma a 08080465149. Sayan nagari mai da kuɗi gida.